Bola Tinubu ya buƙaci ƙungiyar CAN da ta haɗa hannu da gwamnatinsa wajen kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a ƙasar. Hukumar EFCC za ta gurfanar da tsohon gwamnan Anambra a kotu. Gwamnatin jihar Plateau ta sanya dokar hana fita a jihar na tsawon sa'o'i 24 biyo bayan ƙaruwar matsalar tsaro a jihar. 'Yan majalisar dokokin jihar Ogun sun tsige kakakin majalisar jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 12 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Shugaba Bola Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar cin hanci da rashawa da sauran wasu munanan ɗabi'u da suka addabi ƙasar. Tinubu ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a yayin wata ziyara da ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa CAN ta kai masa a fadarsa da ke Abuja. Shugaban ya buƙaci ƙungiyar ta CAN da ta fara gudanar da wa'azi akan gujewa cin hanci da rashawa da sauran ayyuka masu alaƙa da haka. Shugaban ya ƙara da cewa yin hakan zai taimaka matuƙa wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar da ta addabi ƙasar. Kazalika ya ce gwamnatinsa za ta haɗa hannu da 'yan ƙasar wajen ganin an kawo ƙarshen munanan ɗabi'u da suka addabe ta. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta EFCC ta bayyana cewa a gobe Laraba za ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Anambra Willie Obiano a gaban babbar kotu da ke Abuja. Hukumar ta bayyana cewa za ta gurfanar da tsohon gwamnan ne bisa zarginsa da aikata almundahanar naira biliyan 4. Jaridar Punch ta rawaito cewa hukumar za ta gurfanar da tsohon gwamnan ne bisa zarginsa da aikata laifuka tara. Bayan wato babban lauyan hukumar ta EFCC Solinos Tahir San ne zai jagoranci ƙarin wasu lauyoyi takwas a yayin shari'ar. Tsohon gwamnan na ɗaya daga cikin gwamnonin da hukumar ta EFCC za ta fara bincikar su akan badakalar wasu kuɗaɗe da sauran wasu tuhume-tuhume da take yi musu. A nan kuwa, gwamnatin jihar Legas ta rufe wasu kasuwanni huɗu da a jihar sakamakon karya dokar zubar da shara ba bisa ƙa'ida ba, ba tare da wato tare da rashin tsaftace kasuwar. A wata sanarwa da daraktan kula da harkokin jama'a na hukumar kula da shara ta jihar, Mrs. Fola Shade Kadiri, ta fitar. Daraktar ta ce rufe kasuwannin ya zama dole domin kawo ƙarshen matsalolin kiwon lafiya da muhalli. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun ma'aikatar muhalli ta jihar, Kunle Adeshina ya fitar, ya ce kwamishinan muhalli na jihar, Mrs. Tokunbo Wahab, ya ce gwamnatin jihar ba za ta lamunci zubar da shara barkatai ba a jihar. Sannan ta ce hukumar kula sanarwar ta ce hukumar kula da rashin da'a da hukumar kula da shara ta jihar za ta dakatar da ayyukan wani kamfani mai yin robobi da mai raba robobi bisa robobin na taka muhimmiyar rawa wajen gurɓata muhalli a jihar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Twitter, Instagram da TikTok akan Matashiya TV. Ko ku bayyana min ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun da labaran za su ɗora.
Ina 'yan mata 'yan kwalisa, amare masu shirin shiga daga ciki, zawarawa, kai har ma da tsofaffi. In dai magana ake ta gidan kamshi, maza ku garzayo shagon Almubarak da ke cikin kasuwar baje koli a Kanon Dabo. Sun tanadin muku nau'ikan turaruka daban-daban na wuta da kuma na sawa a jiki, wato humra. Ba iya kamshi kaɗai suka tsaya ba, suna gwangwaje amare da nau'ikan sirrika daban-daban wanda za su rikita ango da sihirtaccen kamshin su. Ina masu fama da matsala ta sanyin mara, ku garzayo shagon Almubarak, daga ranar matsalar ku ta ƙare. Akwai nau'ikan magunguna daban-daban wanda idan kun zo za ku same su, kama daga jigida ta mata, nau'ikan gumba kala-kala da sauran abubuwa da ya shafi mata. Ba iya mata kaɗai suka tsaya ba, ina maza da suke fama da matsalar rashin kuzari ko kankancewar al'aura tare da sanyin mara, maza ku garzayo shagon domin ku samu naku a farashi mai sauƙi. Suna nan a kasuwar baje koli, za ku iya tuntuɓar su a kan lambar waya 08035637720. Almubarak gidan ƙanshi suna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Filato ta sanya dokar hana fita na tsawon sa'o'i 24 a jihar. Hakan na kunshe ta cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Gen Bere ya fitar a yau Talata. Sakataren ya ce ɗaukar matakin ya zama dole duba da yadda rashin tsaro ke ƙara ƙaruwa a faɗin jihar. Sannan sanarwar ta bayyana cewar dokar za ta shafi ƙaramar hukumar Mangu ta jihar, wadda take fama da yawaitar hare-haren 'yan bindiga da garkuwa da mutane. Jihar Plateau na ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da ke fama da yawaitar hare-haren 'yan ta'adda, inda suke hallaka mutane da kuma yin garkuwa da su. Daga can jihar Plateau da rundunar 'yan sandan jihar ce ta ƙara ƙarin jami'an tsaro a zauren majalisar dokokin jihar bisa rikicin siyasa da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Rundunar ta aike da ƙarin jami'an tsaron ne majalisar bayan 'yan majalisar dokokin jihar 16 na jam'iyyar PDP sun bayyana aniyar su na komawa zauren majalisar, bayan kotun ɗaukaka ƙara a jihar ta kore su daga kan mukamansu. Rahotanni sun bayyana cewa rundunar ta ƙara aikewa da ƙarin jami'an ne da misalin ƙarfe 5 na asubahin yau Talata a gidan, wato a tsohon gidan gwamnatin jihar. Wani jami'in ɗan sanda da ya nemi a sakaya sunansa ya bayyana cewa an ba su izinin bincikar dukkan wanda zai shiga cikin majalisar domin gane ma'aikatan majalisar da kuma masu son tayar da rikici. Rundunar 'yan sandan jihar ta Plateau ta yi hakan ne domin daƙile duk wani yunƙurin masu son tayar da tarzoma a zauren majalisar. 'Yan majalisar jihar Ogun sun tsige kakakin majalisar Kunle Oluomo bisa wasu zarge-zarge da ake yi masa. 'Yan majalisar sun ɗauki wannan matakin ne a yayin zaman su da suka gudanar a yau Talata. 'Yan majalisa 18 daga cikin 36 ne suka zaɓi tsige kakakin bisa zarginsa da yin sama da faɗi da wasu kuɗaɗe da kuma kama karya da wasu laifuka da ake tuhumarsa da shi. Bayan tsige kakakin, 'yan majalisar sun kuma naɗa Oludesi Elemide a matsayin sabon kakakin majalisar. 'Yan majalisar sun bayyana cewa tsige shi ya zama wajibi bisa yadda yake karya dokokin aiki. Daga ƙarshe 'yan majalisar sun bayyana cewa za su tabbatar da ganin an hukunta shi bisa abin da ya aikata. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, Amina Tare Muhammad Sadan da ku, ni Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya bamu alkhairinsa.